Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Insha Allahu, al'ummar musulmi na faɗin duniya baki ɗaya, a yau ma ga mu ɗauke da wani sirri da za ka yi hadiman waɗannan sunaye da waɗannan surori su yi maka hidima cikin daɗin rai kuma. Shi wannan sirri, insha Allahu Rabbi, za a fitar da shi ne saboda buƙatun rayuwa, musamman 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 waɗanda suke ganin kamar in sun yi addu'a ba sa ganin ijaba da wuri, har zuciyarsu ta ringa raya musu ma kamar in sun yi addu'a ba a amsa. To, insha Allahu Rabbi, wannan ga wanda yake yin aiki baya ganin saukar ijaba, ma'ana ko buƙatarsa in za ta biya ma tana nisa kafin buƙata ta biya. Wani abun kuma sai ma mutum ya kusan ɗebe ƙauna ko ya cire tsammani ma abun yake faruwa, yake tabbata. To, da izinin Allah da yardar Allah, idan za a yi wannan aiki ana fara shi yau kenan insha Allah. Amma a sani, ko da mutum bai samu a sauraron wannan bidiyo a yau ba, in dai ya samu a cikin azumin nan, alhamdulillah, ko da na sauran rana ɗaya ne. Bayan wannan azumi ana yin shi a kowane irin azumi. In mutum ba lokacin azumi ba ne na Ramadan, to in ya ɗauki azumin nafila ana yin shi. To, sauƙin shi dai a dai watan Ramadan saboda a jere suke. To, da yardar Allah da amincewarsa, idan mutum ya daure zai iya yi, kuma mace ko namiji ko yaro ko babba. Haka idan mutum yana da lalura ba zai iya ya yi ba, to insha Allahu Rabbi za a iya a mai, ko yana da wani uzuri, ko kuma ma misali a ce baya ji, kamar a ce ko kurma ne ko bebe ne, ko kuma yana da matsalar harshe, ba zai dai iya ya yi ba, to insha Allahu zai iya ya ba wani ya masa, amma da cikakken hadiyya mai kyau insha Allahu Rabbi. Saboda aiki ne wanda yake fitar da mutum ƙunci insha Allahu Rabbi, da cikakken sa ran mutum zai fita daga ƙunci duniya da lahira insha Allahu Rabbi. Kuma wannan aiki yana son mutum ya tsarkake niyya, ya tsarkake zuciya, sannan ya guji ababen da za su ɓata mai rai ko fushi insha Allahu Rabbi. Saboda in ka yi shi cikin daɗin rai, to ababe za su ringa samuwa cikin daɗin rai da yardar Allah da amincewarsa. Ana son nutsuwa, ana son tsaftar zuciya da jiki da muhalli baki ɗaya in Allah ya yarda. Sannan ga mata masu lalura, kamar ko rashin sallah ya samu mace, to insha Allahu Rabbi, ko lokacin ta fara aikin ne hakan ya faru, to za ta iya ta yi alwala ta tsarki insha Allahu Rabbi, kamar alwalar da ake wacce ko da mutum yana da janaba ba zai iya yi wanka ba misali, ko don sanyi ko don wata lalura ko ta rashin ruwa. To haka ma ita mace ko da ta al'ada ne ko na biki, insha Allahu za ta iya ta yi wannan alwala, ta zauna ta yi aikinta da yardar Allah. Allah ya ba da sa'a da nasara, Allah ya shige gaba. Abin da ake yi shi ne, kamar a yau za a yi ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, kuma ba da sauri ba, kuma ana son a ringa yi yadda kunnenka yana saurarar ko kunnenki yana saurarar abin da kike faɗi. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, za a yi shi yau da gobe kenan. Kullum kuma za a yi 223. Sai rana ta gaba kuma, saboda yanzu muna sauran azumi kusan 24 ko da uku. To, za a ɗauki, idan aka yi kwana 2, kowanne kwana bibbiyu ne. Idan ka ɗauki ya Rabbi, ya Rabbi 223, kwana 2 za ka yi. Sai a ɗauki kuma ya Ganiyu, ya Ganiyu, ya Ganiyu, shi kuma 1071, kwana 2. Sannan sai a ɗauki ya Miftahu, ya Miftahu, ya Miftahu, shi ma 547 kwana biyu. Sannan kuma sai a ɗauki ya Musawwiru, ya Musawwiru, ya Musawwiru, shi ma kuma za a yi shi ne 347, kwana biyu kenan. Sai kuma a ɗauki Suratul A'ala, Suratul A'ala kwana biyu za a yi 492. Idan da sarari mutum ya yi ta yau 490, misali a ranar da ya ɗauke ta, a ranar da ta zagayo mai kenan, 492, ko kuma ya raba ta tsakanin dai kwana biyun da za a yi ta, ya yi dai 492. Sai kuma a ɗauki Amlahla Mahudu, shi ma za a yi 164 kwana biyu. Sai kuma a ɗauki Zuyyina Linnasi Hubbu Shahawati dai zuwa ƙarshen ayar, to za a yi 243 kwana biyu. Sannan sai a ɗauki Wa'azin Finnasi, shi ma za a ɗauka Wa'azin Finnasi 356 kwana biyu. Sannan sai a ɗauki Ƙul a'uzu birabbin nasi, shi ma kwana biyu 1253, afuwan, 1253 kwana biyu. Sannan kuma sai a ɗauki Fatihatul Kitabi, to Fatihatul Kitabi za a ɗauke ta 948. To insha Allahu Rabbi wannan aikin ne zai kai mu kenan har ƙarshen azumi, kowanne kwana bibbiyu insha Allahu Rabbi. Da yardar Allah da amincewarsa, ko muna raye ko ba ma raye, za a yi wa Allah godiya da wannan sirri, domin duk halin da kake ciki, komin arzikinka kuma komin talaucinka, komin yadda rayuwa ta yi ƙunci a gare ka ko ta yi ƙunci a gare ki, sai Allah ya yaye, sai Allah ya kawo ɗaukinsa a cikin lamarin da yardar Allah da amincewarsa. Masoya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kar a manta da subscribing da liking da salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sharing ga 'yan uwa da abokan arziki. Ma'assalam.